Barka da zuwa Hausa Magic TV. Kar ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, domin ta hanya haka ne kawai za a kasance da sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode masu sauraro.
'Yan bindiga ɗauke da miyagun makamai sun shiga yankin Kasida ke ƙaramar hukumar Zangon Kataf ta jihar Kaduna. Duk da cewa zuwa yanzu ba a san yawan ɓarnar da suka yi ba, an gano sun kutsa wata kasuwar aladu da ke yankin. Kamar yadda wani wanda ya tsallake rijiya da baya ya sanar, jama'a suna ta tserewa zuwa sansanin sojoji domin samun mafaka. Aƙalla mutum uku ne suka samu miyagun raunuka yayin harin da ya faru a daren Lahadi, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa bayan 'yan bindigan sun shiga yankin sun fara harbe-harbe babu ƙaƙƙautawa. Wani ɗan acaɓa wanda ya sha da ƙyar yayin harin ya sanar da cewa ya ga 'yan bindigan na fitowa daga wani gidan biredi inda suke shiga wata fitacciyar kasuwar aladu. Da gaggawa na juya kan babur ɗina tare da fasinjana zuwa wani sansanin sojoji na rundunar Operation Safe Haven, inda na ga jama'ar da suka tsira daga 'yan bindiga. Yankin Kasida ke ƙaramar hukumar Zangon Kataf ta jihar Kaduna wuri ne da ke da iyaka da garin Kafanchan, babban birnin ƙaramar hukumar Jama'a ta jihar Kaduna. Harin ya auku ne bayan sa'o'i kaɗan da miyagun 'yan bindiga suka kutsa asibiti tare da sace ma'aikatan jinya da jarirai a jihar Kaduna. Idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha, muna so ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, domin ta hanyar haka ne kawai za ka kasance da sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar like, domin ta hanyar haka ne kawai za a ƙara mana ƙwarin gwiwa kawo maka sabbin shirye-shirye a koda yaushe. Mun gode da zuwa wannan tasha ta mai albarka ta Hausa Magic TV.